Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Imam Husaini a mahangar makarantar Salafiya. Kuma dai mun ji bayani akan abin da ya shafi a matsayin Yazidu a wajen ita wannan makaranta da kuma abin da suke kallon Imam Ali da shi, wanda muka ji ra'ayoyi guda biyu akan abin da ya shafi Yazidu. Kuma malam da ya ƙoƙari ya dan kare mana saboda kada masu kallo wancan zama an faɗa, wannan zama an faɗa, mutum ya ɗauka cewa abin da suke faɗa haka ne. To shine malam ya ɗan yi mana bayani da kan matsayin Imam Ali ɗin a bakin Manzon Rahma, ko kuma yaƙe-yaƙen Imam Ali a bakin Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To za mu koma dai bisa ra'ayi na uku akan Yazidu dan Mu'awiya a wannan makaranta ta Salafiya. To amma dai lokacin naku ne, ga telefon nan yan muna jiran ku mu ji ra'ayoyinku ko kuma neman ƙarin bayani ko kuma shi ƙarin bayani kan abin da ake faɗa ɗin, sai mun ji daga gare ku. To malam, ana mana bayani kan abin da ya shafi dai sahabbai da dai ba mu zo ka'idar kafa amma shajara ba. Kuma dai akwai ruwa da take cewa dai dukkanin su taurari ne wanda ya kama za ka shiryu. To kuma an ce kada a bincika. To amma dai me ra'ayin su na uku?
Malam Darul Hikima zai ba da ansa Ibn Shahid.
To shikenan, ranar Talata kenan. To shirinmu na ran Talata za a ji.
Malam Darul Hikima na ji ya ce zai magana akan wannan ruwaya din.
Haka ne. To kaman yadda suke kallon shi Yazid dan Muawiya, sun tabbatar da musuluncinsa, sun tabbatar da cewa shi ɗaya ne daga cikin imamai 12. To kuma wani abu suka ƙara tabbatarwa wanda yake na wannan Yazid imamin su ne?
Yawa, to kaga ƙa'ida tana hukunta cewa matuƙar Yazidu khalifa ne daga cikin khalifofi,
Na'am.
matuƙar yana cikin waɗanda suka ja ragamar mulki, khalifancin shi menene? Ingantacce ne.
Haka ne.
Masu kallon mu su yi haƙuri su bi abubuwan da nake faɗi dalla-dalla. Akwai natija mai haɗari da salafiya za su karɓa akan asasin waɗannan muƙaddimomin. Shi yasa muka fara kawo su kafin mu je ra'ayinsu kan menene juyan juya halin Imam Hussein alaihi salam. Saboda ra'ayoyinsu akan juyan juya halin Imam Hussein alaihi salam sun ta'allaka da waɗannan abubuwan yanzu guda uku, guda waɗanda muke ƙoƙarin mu bayyana, da biyu ɗin da muka bayyana, da wanda za mu faɗi yanzu, da kuma wanda za mu ƙara nan gaba. Saboda haka masu kallon mu su riƙe cewa Yazidu musulmi ne. Sallar shi da azumin shi da jihadin shi ba shakka akai.
Haka ne.
Yazidu yana cikin Ba
To malam, da yake lokacin dama. Malam Anas Abubakar daga Najeriya muke tare da shi. Assalamu alaikum Malam Anas. Assalamu alaikum Malam Anas Abubakar.
Na barka da dare.
Na'am, barkanmu da warhaka. Bismillah. Ko za a yi mana ƙarin bayani?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina yi wa malam barka da ƙoƙari.
To barka ka dai malam.
Malam yana jin ka. Na'am.
Barka ka dai.
Yawa, muna jin daɗin wannan shiri insha Allah.
To alhamdulillah.
Gode ƙwarai
Kuma muna jin daɗin
Sannan ina da tambaya ga malam musamman akan wancan zama da aka yi na wancan sati.
Bismillah malam.
Yau akan muna buƙatar malam da ya bambance mana tsakanin la'ana da kuma zagi, kamar yadda mutane suke ta maganganu a kai kan cewa 'yan shi'a suna zagin sahabbai, kamar idan aka ce Allah ya la'anci wani ko kuma Allah ya la'anci wani, musamman ta hanyar an tuno da irin al'amuran da ya wakana a cikin tarihin wannan mutum.
Haka ne. To Malam Anas, muna godiya sosai insha Allah. To akwai Malam Ibrahim bayan sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Ibrahim.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. To bismillah Malam Ibrahim.
Ya kuna magana da Ibrahim Kar daga Najeriya, Zaria.
To To alhamdulillah Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim, barka da zuwa.
To alhamdulillah Malam Yusuf, Allah ya saka da alheri, Allah ya kara basira da hikima.
To masha Allah.
Wannan ruwan gwalagwalai na ilimi da kake fitarwa. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, saboda shi dama abin da yake faruwa dangane da ilimin gidan manzon Allah. A fili yake, hatta makiyan gidan manzon Allah ma sun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a karɓi rabin ilimi daga hannun Imam Ali ne. To amma saboda hasada da kiyayya wanda suke ma Imam Ali tun can baya shine suka gada har ya zuwa yanzu suke. Yanzu banda tsaban kiyayya da za a yi Malam Yusuf a hada a ce Yazidu la'anatullahi alaihi Wai a daidaita su da Imam Hussein, wanda kuma a tunanin su ma ya fi Imam Ali. To kaga in ban da wannan ruwan ilimi da kuke shayarwa, wanda kuma shi ilimi ana ba da shi ne da hujja da ilimi, gashi nan ga kuma littafi nan ana nunawa da kuma hadisai da nambobi da komai, saboda kar ku ce ƙarya ne ake ko kuma kirkira, saboda duk kun bi kun matsa gari kuna nuna cewa Shi'a kafirci ne ma. Dan Malam Yusuf, wallahi akwai ranar da muke kira da wani dan uwa yake gaya min cewa mahaifiyarsa tana kallon tashan Alwilaya, tana karuwa, tana fahimta. Sai ɗan uwan shi ɗan izala ne abokansa, sai ya zama da cewa sun zo sun ce mata ta daina wannan kallon wannan, ta daina kallon wannan tashar. Suka cire gaba ɗaya, suka bar mata tashan sunna, wannan sunna da munara ɗin nan. Kaga in gaskiya ne a bari a tantance mana. Ga abin da ake faɗa gaskiya, mutane suna gani, suna fahimta, kuma ko kuna faɗa kamar yadda Malam Zuzu Kafi da wallahi yake cewa faɗa muke ba kuna faɗa bane. Dan haka Malam Yusuf, dan Allah dan Annabi ku ƙara dagewa, muna godiya kuma wallahi muna karuwa. Allah ya saka da alheri, kuna mana maganin wahabiyawa ɗin nan. Allah ya saka da alheri. Mai magana Ibrahim Kutar Naji Zare daga Najeriya.
To Malam Ibrahim, muna godiya sosai bisa wannan ƙarfafa. To Malam Sani Ahmad, assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Sani Ahmad. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na ko za ka rage sautin talabijin ɗinka Malam?
Na'am, na'am.
Ko za ka rage sautin talabijin ɗinka Malam Sani?
Eh, a gaban ta wannan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah Malam Sani.
Assalamu alaikum.
Bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam, an wani lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka Malam Sani, bismillah.
Barakatuh.
Malam, ya aiki, ya harkoki?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah malam.
To malam, muna jin daɗin al'amarin shirin ne wallahi, shine kawai daman dai gaisuwa ne ba tambaya ba.
To malam, mun gode, Allah saka da alkhairi malam.
Da kasancewa ka bisa da mu da kuma ƙarfafa, mun gode.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Na'am. To kafin mu sake samun
Yawa zai yi dan uwan da ya yi tambaya
bisa bambance zagi da la'ana ba.
baya nan muka Fara shiri din, amma a farkon shiri mun faɗi zagi daban, la'ana daban.
Haka ne.
Musamman da ya zama a Alkur'ani akwai la'ana, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya la'anci wasu.
Haka ne.
Amma mun faɗi matuƙar suna za a kira, kuma ya zama mutumin da za a kira a tsine masa zai haifar da saɓani da ruɗani a cikin al'ummar musulmi, haramun ne a kira a tsine masa. Amma in ya zama wani mutumi ne da malamai suna tsine masa, wannan dama ba matsala ba ne. Ko kuma malamai sun ce ku kira sunan shi ku tsine masa, wato ina nufin duka malaman musulmai. Amma in ya zama wani mutum ne da la malamai akwai saɓani a kai, suna ganin kuma tsine mishi zai iya haifar da mushkiloli a tsakanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan haramun ne a tsine mishi kowane ne. Wannan kuma saboda ita tsinuwa, kamar yadda ya tabbata a muhallin shi, misdaki ne na tabarri, ba wai shine tabarri din ba. Ɗaya daga cikin hanyoyin mutum ya nuna cewa menene ya barranta daga wane ne. So saboda haka idan ya zama wanda za a tsine ma zai haifar da saɓani da rabuwar kan al'ummar musulmi, malaman mu sun faɗi haramun ne a tsine masa. Wannan a dunkule.
To akwai Muhammad Salisu yana wa matan yana cewa muna jin daɗi wannan shiri, kuma muna yi wa malam fatan alkhairi da ƙara sabati. To muna tare da ɗan uwa daga Burkina Faso. Assalamu alaikum.
Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to bismillah malam daga Burkina Faso.
نعم، رأيت حلقاتكم يعني في تلفاز الحوسي.
Na'am.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله.
رأيت رقمكم في التلفاز يعني.
Na'am.
ونريد أن أدخل في حلقاتكم.
Na'am.
لذلك نريد أن نعرف ما أصحاب الرسول أبو بكر وعمر وعلي وعثمان عند في شيعة الإسلام.
Na'am. To duk da
سمعت أن الشيعة يسبون أصحاب الرسول. لا ندري كيف حكمكم يعني.
عند الشيعة.
To.
نعم، أصحاب الرسول. يعني نعرف حكم الأحكام يعني.
نعم.
ما فضل أبو بكر عندكم في الشيعة يعني؟
خير خير خير، أحسنت، وصلت الفكرة. To ban sani ba, kila ko yana jin Hausan ne baya iya magana da yaran, amma in zai yiwu yani ko za a ba shi amsa din da yaran da ya tambaya din. Na'am.
إن شاء الله في الحلقة الماضية تكلمنا فيما يرتبط بسب الصحابة وشتمهم وإهانتهم، وبينا أن الشيعة الإمامية ذهبت إلى حرمة سب الصحابة وشتمهم وإهانتهم. So wannan wala Allah ya isa kila abin da na faɗa mishi Wala.
Haka ne. To muna fata da shi wannan malam daga Burkina Faso ya sami gamsuwa bisa tambayar da ya yi ta cewa mu dai a mazhaba imamiyya haramun ne abin da ya shafi zagi, balma an bayyana cewa hatta abin da wasu mutane suka yarda da shi a matsayin Allahnsu haramun ne, baranta kuma da ya shafi sahabbai. To muna tare da Malam Sharif Sunusi. Assalamu alaikum, Malam Sharif.
Salamu alaikum. Malam Yusuf Jode.
Salamu alaikum, Malam Sharif, barka da dare.
Barkanku da dare.
Na'am.
Barka ka dai.
Barka da ƙoƙari.
To ƙoƙari na gurin kuma.
Yawa, barka da faɗaɗa wannan bayanai da ake yi kuma ana gamsuwa.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah wala.
To duk da yake da dai na so ni ma zan tofa wani abu a cikin wannan abin da ake yi. To amma duk abin da nake so in faɗa kuma ana dai faɗe ne dai.
Haka ne.
Yawa, saboda abin da ya sa misali kamar shi akan wannan Allah natullahi alaihi, shi kamar Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Yawa, hujjoji muke da shi kwarara, shi yasa muke la'antar, shi yasa ni nake la'antar sa in zan yi bayani akan Ibnu Taymiyya.
Amma Amma dai da za a
yasa Ibnu Taymiyya ya rena ahlul bait manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma abin da yake da akwai Ibnu Taymiyya da a ce barnarsa ma ta wuce, to kaga sai mu rabu da abin barnarsa, amma yanzu ci take.
Haka.
Ka duba abin da Jalo Jalingo yayi, Kabiru Gombe ma fa ya tsora, shi Kabiru Gombe ma ya tsora akan abin da Jalo yake wa imami. To kaga yanzu kaga ga barnan nan kuma sasa ake a gidajen rediyo suna cin karansu ba babbaka. Gani?
To mun gode, Sharif Sunusi.
Shine daman bayanan da nake so na bugo waya nake yi.
To mun gode, Malam Sharif Sunusi.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai dai muna roƙonka da Allah batun la'anta ɗin nan a ɗan yi haƙuri da ita, a dai faɗi ayyukan nasu.
alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
La'anta din sai a bar su da mahaliccinsu, shi ya san me ya dace da su, amma faɗin aikinsu shine aikinmu. To assalamu alaikum, Ala Hashim daga Borno. To ikon Allah, kamar ta katse. Shine dai abin da muke kira ga masu kallon mu wanda suke tare da mu, a bayyana aiki shine abin da faɗi ayyukansu. Na kada filin namu ya zama na kiran na la'antar mutane, a na faɗin ayyukansu ne. Sai mutum shi wanda ya ji ya rage nashi ya je ya bincika ya gani me ya dace, shin ya la'ance su ko kuma ya musu addu'a ko dai ya je tunatar da su ko su abubuwa makamantar haka. Amma abin da ya shafi hukuncinsu yana wajen mahaliccinsu, faɗin aikinsu shine namu. Wannan shine suna Alƙur'ani insha Allah. To gafata mana, mun dawo gare ka da muna tsatsai da kai akan abin da ya shafi ra'ayinsu na uku, na.
To malam, abin da ya shafi Ra'ayi na uku.
To afwan, muna tare da Alhaji Bashir daga Jos.
Na ba mushkila.
Assalamu alaikum, Alhaji Bashir.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ikon Allah, ta katse. To akwai saƙonni dai da masu yawa sosai na masu kallon mu wanda mafi yawa godiya ce kusan dai a taƙaice saboda yanayi na lokacin aka ce za a kira daban-daban, amma
Na za ka iya karantawa zama na gaban mu sai mu ci gaba, malam. Ba matsala.
Kusan dai babu tambaya wanda da ido na ya kai, yawanci dai suna yi wa wannan gidan talabijin fatan alkhairi da addu'ar godiya, ko kuma in ce da miƙa godiyarsu da kuma addu'a ga malam, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da yake yi.
Kuma muna godiya bisa kasancewa ku tare da shirye-shiryenmu da kuma wannan ƙarfafawa da kuke na aiko saƙonninku da ra'ayoyinku ta hanyar WhatsApp da kuma kiran waya da kuke. Muna godiya sosai. Wannan addu'o'inku ne suka kai mu zuwa wannan yanayi ɗin da muke gamsar da ku. Mun gode. To malam, kafin mu sake samun wata waya ɗin.
Yawwa, to abin da nake cewa mataki na gaba da su, in ya zama cewa Yazidu ɗan Mu'awiya yana daga cikin kalifofi, kuma har ya zama yana cikin waɗanda aka yi bisharar zuwansa a cikin Attaura, so zai zama cewa menene?
To afa, muna tare da Muhammad Awwal.
Na ba matsala malam.
Ya haƙuri dai malam. Na'am, assalamu alaikum, Muhammad Awwal daga Kano. Malam Muhammad Awwal, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Malam Muhammad Awwal.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Bismillah Muhammad Awwal, a gurguje.
Muhammad Awal, kuna magana da Muhammad Awal, Kano, Najeriya.
To Malam Muhammad Awwal daga Kano, Najeriya, barka da shigowa wannan fili namu.
Malam Muhammad.
Insha Allah dama haka maka Allah ina ni ko gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi.
To masha Allah, yana jin ka.
To malam, Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi malam.
Kuma insha Allah wannan na Alwilaya TV gaskiya muna jin daɗin sa.
Haka. Alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Kuma Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka wannan gidan talabijin naku ko kuma in ce namu mai albarka.
Na'am. Haka. To alhamdulillah, muna godiya sosai.
Insha Allah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Haka ne.
Allahumma amin.
Insha Allah dama na bugo ne dan na yi gaisuwa kuma.
To muna
To mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi malam.
To insha Allah. Akwai wani shi ma ba suna yake cewa wannan bincike da ake ko wannan bayanai da ake ba kawai salafiya yake amfana ba. Muna fata yana amfana su ne, ya ce har 'yan shi'a ma suna amfana. To Allah ya sa haka bisa kyakkyawan zaton ku gare su.
To Allahumma.
Sai Allah ya sa suna amfana. To malam, bismillah. Na'am.
Yauwa, nake cewa a ɗabi'a in ya zama cewa kalifan Yazidu yana cikin kalifofin da suka ɗaukaka musulunci, automatikiyan zai zama cewa menene?
Eh. To.
Allah ba matsala malam.
Malam Tahiru daga Burkina Faso, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina wuni?
Na'am, barkamu da warhaka, ina gajiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
A muna lafiya ko?
To alhamdulillah, bismillah Malam Tahiru.
To alhamdulillah malam, alhamdulillah.
Menene ra'ayinku bisa wannan shiri da muke?
To masha Allah, abin da nake son tambaya ba.
Na'am.
Abin da nake son tambaya ba.
To bismillah, na'am.
Bismillah.
Ana ilimin da na Annabi Yusuf da kuka sa suna ba ko jiya mana su da harshen Hausa.
Na'am. To mun gode. Insha Allah za mu baka amsa insha.
Wala ilimin da na wanga na Muhammad na wanga na Annabi Yusuf.
Eh.
Eh,
Na'am.
Wala yana jin daɗin shi dan kullum sai na kallace da rana da daddare, amma wala abin ban jin larabci sosai dan shi ina da kuna yi mun shi da Hausa da RIA.
To to insha Allah Malam Tahiru, ai mana addu'a mu samu damar fassara shi ɗin har zuwa Hausa.
To insha Allah malam.
To masha Allah, to salamu alaikum.
In Allah ya yarda.
Ubangiji Allah tabbatar da alheri ga halafai.
To Allahumma amin.
To amin amin, mun gode insha Allah.
Allahumma amin.
Allah ya tabbatar da alheri.
To muna godiya bisa kasancewarka da shirye-shiryen mu, mun gode.
To Allahumma.
Masha Allah, ya ce ba wanda ku ba gare ku 100% mun ba da goyon baya, wallahi wa'azi sosai aka yi ma jin daɗi.
To insha Allah.
To mun gode ƙwarai malam.
Masha Allah. To akwai wani wanda ya turo yake cewa yana ba da shawara da Allah mu gaya wa masu bugo waya in sun bugo su yi tambaya kawai.
Masha.
To malam, insha Allah mun isar da saƙonka. Na'am. Assalamu alaikum Malam Abubakar Acira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum. Malam Abubakar. Ko za ka rage sautin talabijin ɗinka ka ji mu daga
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ka ji mu daga abin nan, ko za ka sauke, za ka rage.
Eh, kuna magana da Abubakar Sokoto.
Na Malam Abubakar, a rage sautin talabijin sai ka ji mu daga waya.
Hello? Wa alaikum salam wa ina wuni?
To alhamdulillah, lafiya kalau.
Alhamdulillah, lafiya lau.
Eh, kuna magana da Abubakar Sokoto.
To Malam Abubakar Sokoto, masha Allah.
To masha Allah.
Eh, na kira ne ga malam da kuma mai gabatar da shiri.
To mu ma muna godiya gare ka.
To mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah, mun gode. To yana cewa dai su yi tambaya kawai ko godiya ko ƙarin bayani na cin lokacin saurare ko? Saboda cin lokacin masu saurare. Daga Murtala to Mobile Kano.
To insha Allah, Malam Murtala Mobile Kano, mun isar da saƙonka ga masu kallon mu insha Allah. Na'am.
Yawa nake cewa automatically in ya zama cewa Yazidu yana cikin waɗannan kalifofin 12, zai zama kenan kalifancin shi khalifanci ne da menene shari'a ta gamsu da shi kenan.
To afa muna tare da Malam Abubakar daga Ghana, wanda kuma za mu ba masu kallo haƙuri shine na ƙarshe. Malam Abubakar, salamu alaikum daga Ghana. Salamu alaikum, Malam Abubakar. To ikon Allah, ta yanke. To kusan malam, saboda yanayin lokaci na ga sai a fara haɗa kayan haɗa shirin gaba ɗaya, mu haɗa kayan mu.
To Yanzu zan shiga ci gaba da bayani ko zan yi kulasar?
A yi Kulasa da kila sun ce mana sun ɗaga mana hannu.
To, masu kallon mu idan za su iya tunawa, kuma ban tsammanin sun manta, muna magana ne akan ra'ayin Salafiya, Wahabiyya, Izala, akan menene, akan ra'ayinsu da aƙidinsu akan abin da ya shafi Yazid dan Muawiya, wanda shi ya kashe Imam Husaini alaihi salam. Ra'ayinsu na farko shine musulmi ne, sallar shi ta tabbata, hajji shi ta azumin shi, jihadin shi, duka sun tabbata. Ra'ayinsu na uku, yana daga cikin khalifofi da manzon Allah ya yi bayanin za su zo, kuma waɗanda aka yi bisharar su a cikin Attaura. Waɗannan a dunkule a taƙaice su ne ra'ayoyi guda biyu na salafiya da muka yi magana dangane da abin da ya shafi Yazidu dan Mu'awiya. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, a zama na gaba so insha Allah za mu kawo sauran ra'ayoyi. Wannan a dunkule a taƙaice su ne abubuwan da muka yi magana a kai waɗanda suke da dangantaka da ra'ayin salafiya kan Yazidu dan Mu'awiya.
To, malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan bincike da kuma gamsar da masu kallon mu da aka yi da bayanai, kuma kamar yadda suke addu'a suna maka fatan alkhairi da kuma a gida lafiya da kuma ƙara ilimi. To saƙonni dai kusan kamar yadda na faɗa, saƙonni kam suna ta shigowa ga masu kallon mu, kuma muna godiya bisa kasancewar ku tare da wannan shirye-shirye ko kuma wannan shiri bil khusus. Kusan daidai abin da yake iya saƙon ya kunsa shine godiya da gamsuwa da shi wannan shiri din da kuma addu'ar fatan alkhairi ga malam da kuma ita wannan tasha mai albarka. Amma akwai Muhammad Haruna ke cewa, Muhammad Haruna Indabawa, na'am, ina buƙatar malam ya yi bayanin kalmar taƙaitawa da malam ya yi magana satin da ya gabata. To.
Aha, a satin da ya gabata mun yi maganar cewa masu zagin sahabbai ɗayan biyu, ɗayan uku ne.
To na'am.
Ko dai ya zama jahilai ne, ko ya zama mutanen da suke takaitawa ne. Abin da nake nufi, ban san me zan kira shi da Hausa ba, amma mutane ne da sun san haramun ne, amma kuma tare da haka menene suke aikata haramun. Mun buga misali, akwai abubuwan da da yawa al'ummar musulmi sun san haramun ne, amma duk da haka kuma sai su takaita, sai ya zama menene, sun aikata haramun din. Su wannan shine nake nufi da takaitawa.
Allah sa Malam Haruna ya gamsu da wannan bayani na malam. To kusan lokacin da ya kare mana a nan, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan lokaci din. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Adam, da kuma shi babban bakonmu, malaminmu, Malam Umar, Malam Yusuf Judi, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba ranar Asabar irin wannan rana din, a irin wannan lokaci din insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.